Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up. Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dauto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar ₦50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar ₦30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar ₦20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar ₦15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar ₦10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar ₦5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina siye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Ai, hello? Eh. Uh-huh. To ai ni bana gurin. Ban san abin da ya faru ba kenan. Amma kuma gani nan zuwa yanzu yanzun nan. A gani nan, gani nan, ai dole in zo yanzu yanzun nan. Gani nan zuwa, gani nan yanzu zan hawo dan butu-butu. Gani nan. Kai.
Salamu alaikum.
A'a, amin alaikum salam. Sadiya ke ce?
Eh mama. Ina yini?
Lafiya lau.
Gajiya, yini lafiya?
Lafiya lau. Ya gida?
Lafiya ƙalau mama.
Ya umman ta?
Lafiya ƙalau mama.
Masha Allah.
Mama, har yanzu damuwan ɓatan Zainab har yanzu bai bar ki ba.
Haba Sadiya. Ya jimami zai bani. Ai kullum jimamin nan a cikin sa nake. Sai dai kawai da yake dai shi mutum Allah yana ɗora masa dangana. Wani lokacin sai ka ji abin ya ɗan ka ɗan samu sassauci. Ki duba ki gani fa sati 2 tsakaninku da Zainab a haihuwa. Yanzu da Zainab tana nan, kin ga da kuna nan kan kuɗi kuna faɗi tashin ku ko?
Wallahi mama, yanzu Zainab da tana nan da fa yanzu mu ƙawaye ne.
Haka ne, amma ba komai. Allah zai bayyana ta albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A kullum ina ji a jikina cewa ba zan koma ga Allah ba sai mun sake yin ido huɗu da Zainab. Ina ji a jikina cewa wataran za mu haɗu da Zainab. Alfarma annabi da Alkur'ani.
Amin ya Allah.
Amma ai dole ba ya kasance a cikin damuwa. Damuwa ta riga ta zama jina gani na gaba ɗaya ta bi jikina. Allahu akbar. Ya Allah. Dan girman ka Allah. Dan matsayi da martaba fiyayyen halitta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka bayyana min Zainab ya Allah.
Amin ya Allah.
Allah ka sa ina da rabon sake ɗora idanuna akan wannan yarinya. Don matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba komai Sadiya, ki saki jikinki. Kar ki sa wannan damuwa ke ma a ranki. Ni damuwa ta riga ta zama cikin jinin jikina. Jina da ganina kullum a cikin sa nake. Saboda haka kawai ki shiga ciki da abin da ya kamata ki yi, abin duk da kike so ki a abin nan, kin ji ko?
To shikenan mama.
Yawwa. Yawwa. Allah sarki. Allah akbar.
Assalamu alaikum ranka ya daɗe. Alhamdulillah.
Da fatan ka kammala ayyukan nan saboda daga na dawo in karɓe su.
Wa aiki alhamdulillah wallahi.
Barista Kumo ya mun waya, amma na gaya masa ba na gari. Zai zo ofis ku yi magana game da kes ɗin yarinyar nan da aka yi wa fyaɗe.
Yes sir. Thank you sir. Ah, yawa, sorry sir. Akwai wasu baƙi da suka zo su biyu. Sun ce suna son ganin ka, na ce ka yi tafiya. If there's anything abin da ya shafi office ne su sanar da ni, sun ce no. So suke su ganka face to face ku yi magana.
Kuma daga ina suke? Saboda bani da masaniyar zuwan kowa gurina.
So kuma na ce su kira ka, sun ce ba su da namban ka. Kuma ba su san kowa a gari ba. Idan sun ce za su kama hanya su koma gida, ka san rashin insecurity ɗin nan za a samu damuwa. To shi ne na ce su ɗan jira, let me talk to you.
Idan akwai inda za su zauna har na dawo to, idan kuma babu ka gaya musu su koma, amma su bar lambar da zan neme su idan na dawo.
Eh, mace da namiji ne. Ina kyauta zaton kaman ƙanwarsa ce.
To abin da za a yi, ka yi musu bayani idan za su iya zaman jira na to, sai ka ɗauke su ka kai su gidana su zauna.
Okay sir. Okay sir. Allah da mana da kai lafiya sir. Thank you very much. Na gode. Well, ka je ka karasa sauran assignment din.
Okay sir.
Let me talk to them.
Okay sir.
Thank you.
Ranka daɗe. Albishirinka.
Goro Tanimu, ba ni labari.
Allah ƙara lafiya. Na jiyo maka labarin inda Mustapha da masoyiyarka suka tafi, ranka daɗe.
Na ji daɗi sosai Tanimu. Tunda nake da kai baka taɓa daɗaɗa min rai irin na yau ba.
A haba ranka daɗe, haba ranka daɗe. Ka yaba min ya fi so shurin masaƙi, ka tuna dai.
Manta da abin da ya wuce. Yanzu ina suka je a birni, kuma menene dalilin tafiyar su birni su bar garin nan?
Allah ƙara lafiya. Ka ji kuma inda gizo yake saƙa. Ka ji inda ƙoƙi ta kada gizo, ranka ya daɗe.
Ba gane ba, me kake nufi?
Maganar ina suka je a birni, ina suka fita, na yi ƙoƙarin na ƙwaƙulo wannan amma ban ji labarin su ba, Allah ƙara lafiya.
Mu ne birni, dole zan shirya in tafi can. Dan ma inda suke ne sai na lalubo su. Na ƙwace masoyiya ta Zainab, sannan shi kuma na sheƙe shi.
Ai ma aski ranka daɗe.
Sai an mai aski.
Dole. Ha! Wallahi sai an ma aski. Allah ƙara lafiya ranka daɗe. Fito lafiya. Wallahi aski za a yi masa.
Ku yi haƙuri na zaunar da ku. Mun yi magana da mai gida. A gaskiya ba yanzu zai dawo ba, yana tsakiyar aiki. To amma abin da ya nuna mun shine idan kuna da inda za ku zauna a cikin gari har ku jira ya dawo, za ku iya. Idan ba za ku iya ba, to za ku iya komawa gida garinku. Za ku ba da number waya in ya dawo Sai ya neme ku.
Ranka ya daɗe, kamar yadda muka faɗa maka, ba mu san kowa ba a garin nan.
Komawar mu garinmu ci gaba da barazanar da muka baro ne domin a magance mana ita.
To, ya ce idan babu damuwa kuma ba ku san kowa ba, ba ku da masauki, in kai ku gidansa ku zauna har ya dawo.
Ba komai, ranka ya daɗe. Muna godiya. Za mu zauna har mu jira shi.
Ya welcome.
Mun gode, ranka ya daɗe, Allah ya saka da alkhairi.
Jiddu. Daga ganin yadda na ganka fa, ina ganin da alama babu nasara a cikin wannan aikin ko?
Wallahi ya Alhaji.
To Jiddu, kamar yadda na sanar da kai, muna cikin gagarumar matsala. To amma mahaifin yaron nan fa har yanzu bai ma san a wani hali yaron nan yake ciki ba, bare ma a ce ya san inda yake. Sannan shi kansa yaron zuwa yanzu bai ma kai ga gane shi kansa wane ne ba, sannan bai iya gane kowa ba. To tun kafin ya gane abin da zai gane, ya kamata mu san yadda za mu yi.
Ya Alhaji, in Allah ya yarda za a yi, kwantar da hankalinka, duzan kolo abokanan aiki na mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe kawai mu tarfe yaron nan mu bazar da shi.
To abin da nake so da kai, bayan Ummi, ka sake neman abokan aikinka. Ku haɗa ƙarfi waje guda a bazama wajen yawon neman wannan yaron. A ɗau duk matakin da ya kamata a ɗauka, fiye ma a masa hukunci fiye da wanda kuka yi masa a baya. Albishirinka, ina tabbatar ma ina wancan tsohon alkawari namu. To zan ninka shi domin wannan kwantaragi zai fafa na baya fa.
Yawwa, yanzu na ji batu, amma ka ce haka. Insha Allahu ma ba za ta faruwa. In Allah ya yarda Alhaji, nan da ɗan lokaci ƙalilan za ka ji na kolo ka kawai ina baka result mai daɗi.
To yanzu kai Jiddu, da ku shiga hannun da ni in shiga hannun hukuma, ai ƙara ku ku shiga hannun hukuma, domin ni in na shiga wa zai karɓo ni? Ku kuwa kuna hannun hukuma, duk yanda zan kashe in shiga in fita, zan yanda zan yi. Kar mu tsaya muna dogon zance. Yawwa, to ba ma za a kai matsayin a kama ku ba, bari har ta faɗo kaina. Yawwa, kawai.
Allah ya yarda an gama.
To mama, ni na gama zan tafi.
To za ki koma, Sadiya?
Zan tafi, mama.
To abin da nake so da ki, idan Allah ya sa kin koma, ki gaida mai gidanki Adamu.
Insha Allah.
Kuma babban abin da nake so da ki, ki rage zirga-zirgar nan, kin ji? Saboda kar wannan abin ya taɓa masa zuciya. Kin san maza ba sa son a ce mata suna yawan fita. Kin ji ko?
Dama mama ina zuwa ne domin in ɗebe miki kewan Zainab.
Allah sarki. Allah ya miki albarka.
Amin mama.
Amma duk da haka ki riƙa bari kina ɗan ɗaukar lokaci. Kin ji ko? Wannan lokacin shine za ki amfani da wannan damar a lokacin ƙuruciya. Ran da aka girma, wata ran ma fita za a yi ba a nemi izini ba. Maza ba sa son matan su dinga kaiwa suna komowa. Kin ji? Idan an ɗan ɗauki lokaci haka an ɗan jima, to sai ki zo, amma ba ko da yaushe irin wannan ba.
To shi kenan.
Yawwa, ki gaishe shi.
Za ki je insha Allah.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Yawwa.
Mu'amala ba ta kyau da mujadala a haɗuwar farko. Muƙabala ba a yin ta a ɓoye sai ta fito.
Allahu akbar. Allah ya bar wa kowa nashi. In ba naka ba, waye zai damu da damuwar da kake ciki? Ka ji dai kullum burinta ta ga ta faranta min. Tana zuwa ne don ta ɗebe min kewar ‘yata Zainab. Allahu akbar. Allah na roƙe ka Allah, yadda yarinyar nan take ƙoƙarin faranta min. Ya Allah ka nuna min ranar da zan ga Zainab a gabana haka tana ƙoƙarin ta ga ta faranta min ya Allah. Dan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce.
Ina, ina, ina.
Sirajo, lafiya kake mun irin wannan kira haka?
Lafiya ba lafiya ba.
To me ke faruwa? Faɗa mun, Sirajo.
Dan iskan yaron nan ne Mustapha ya ɗauki Zainab suka tafi birni da ita.
Sirajo, yanzu tafiya birnin shine ya zama maka damuwa?
Ina damuwa ce mana. Idan har bana kusa da Zainab, idan har bana ganin Zainab a garin nan, za a iya samun matsala a kaina. Za a iya samun damuwa a cikin zuciyata da gangan jikina gabaki ɗaya. Saboda ina son ta, ina ƙaunarta, inna.
Sirajo, ni kuwa na san kana ƙaunan Zainab, kana santa. Amma ka yi haƙuri mana, ina ji wani ɗan matsala ne ya kai su birnin, za su dawo.
A'a inna, kar ki lallaɓa ni, kar ki ci za ki rufe mu. Ni akwai abin da nake ji a jikina. Ina tunanin an shirya haka ne domin a nesanta ni da Zainab, domin a raba ni da Zainab. Amma ni kuma sai na bi su birni.
Sirajo! Kai! Kai, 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 wannan yaro, wannan yaro da wannan yarinya. Haba, Sirajo, to in ka tafi birnin shikenan ka bar mu kenan?
Baba sarki. Sarki. Abin da zan gaya ma guda ɗaya shine, akwai abin da yake damun ka, kuma magana ta gaskiya ba zan ɓoye ma ba, kuma kar kai duhun kai. A samu hajiya a gaya mata, a je a kira likita ya zo ya duba ka. Ni ba faɗa ta.
Malam Habibu, abin da ke damuna ba matsalar asibiti ba ce.
To na menene?
Abin da nake so da kai, kawai ka taya ni da addu'a.
Eh, zan taya ka. Kuma duk abin da yake damun ka Allah ya yi.
Amin, amin.
Amma dai a kula.
Ana ƙwanƙwasa ƙofa, ƙofa, baka ji.
To ni ban ma sani ba, ni na koma kuma ina tunanin ka. Kai. Waye ne? Barkan ku.
Yawwa.
Yawwa.
Sarkin gida.
Barka da zuwa.
Yawwa.
Baba sarki. Sarki!
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce.
Salamu alaikum. Alhajin Allah.
Amma alaikum salam. A'a, ranka ya daɗe. Lafiya na ganka haka kamar wanda aka koro ka?
Koro ni aka yi mana. Koro ni aka yi, Salim.
Kora kuma? Ai kai ka wuce kora. Ɗan ɗan mai gari sai dai ya kori duk wanda yake so.
To gashi ko an koro ni? Soyayya ta koro ni, Salim? Soyayya ce ta koro ni ta kawo ni birni.
Kaga Siraju. Jingina maganar wasa. Na ga yanayinka kamar a gaggauce ka shigo garin nan. Me ya faru?
Ina yarinyar da nake baka labari? Zainab wacce nake son ta nake ƙaunarta. Ita ce wannan ɗan iskan yaron na gidansu ya ɗauke ta suka taho birni da ita, shine ni kuma na biyo su.
Dan ƙari. Kaga wannan zancen naka dogo ne. Ba ni jakan nan taka riƙe ma, ka raka ni gidan uwar ɗaki na, matar shugaban human rights. Idan muka dawo muka zauna sai mu tattauna duka wannan matsalar taka.
A'a Salim, ka je ka dawo, ni ka ƙyale ni. In ka dawo, ni dai burina mu shiga gari mu nemo Zainab da Mustapha. Na gansu, na ƙwace masoyata, shi kuma.
Kaga. Kawo jakar takan ajima. In muka je muka dawo ko ma menene namu alƙawarin zan raka ka da ni za a yi duk abin da ya kamata a yi.
Mu'amala ba ta kyau da mujadala a haɗuwar farko. Muƙabala ba a yin ta a ɓoye sai ta fito fili.
Hajjaju, Hajjaju.
Alhaji Sambo.
Hajjaju, Hajjaju.
Ikon Allah.
Hajiya Soya, barka fitowa.
To. Yawwa.
Baƙi ne aka yi.
To fa, Alhaji. Baƙi daga ina, Alhaji?
Wallahi daga wata uwa duniya suka zo mai nisa, to wajen Alhaji suka zo. To sai suka yi sa'a sawun giwa taka na kaza. Na ɗauki waya na kira shi, Suka yi cikakken bayani, sai ya ce to in za su jira to sai su jira, in ya zo sai ya saurare su. Sai suka ce za su jira, sai ce to an kawo su. Eh, to ga su na kawo.
Allah sarki. To yanzu ku kai saurayi da kuka kama hanya kuka biyo shi, ba kwa tsoron a sace ku ko a je a yanke muku kai a irin wannan yanayin da ake ciki a yanzu?
Hajiya ke. Ai Alhaji ko gidan yankan kai ya ce mu je, za mu je. Saboda mun san ba zai taɓa cutar da mu ba.
Allah sarki. To muna godiya da irin wannan lambar yabo da muka samu.
Wato an yi biyu kenan. Don a gari ma irin yabon da muke samu kenan. Sai dai mu ce Allah ya ƙara dukiya albarka.
Amin amin. Masha Allah.
To, Hajiya zan gudu.
Haba Alhaji, dandanan haka ina ƙoƙarin in je in kawo maka ruwa ka ɗan sha?
Kin san yau Litinin.
Haka ne fa, to Allah ya cika lada.
To, sababbin 'ya'yan Hajiya, na bar ku lafiya.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. To madalla. Bismillah.
To shikenan.
To masha Allah. Madalla.
A'a. Masha Allah. Sannan ku fa. Yata. Na sarki. Yawwa, to yanzu abin da za a yi. Ke 'yan mata, akwai ɗaki a nan da za a sauke ki. Idan kuma har kika shiga, kika ga bai yi miki ba, to ko tare da ni ne sai mu riƙa kwana.
To Hajiya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na sarki. Yawwa, to kai kuma akwai ɗakin baƙi maza, saboda haka za a kai ka can. Amma kafin lokacin zan je in samu sarkin gida in masa bayani a gyara maka kafin ka koma.
Muna godiya, Allah ya ƙara arziki.
Babu komai, ai aikinmu ne yi wa kai ne. Yanzu bari in shiga ciki in kawo muku abinci da ruwa sai ku ɗan sha ku huta ko?
Mun gode sosai.
Allah sarki, ya taga takwa da fara'a. Allah ya muku albarka. Yawwa.
Ƙanwata.
Na'am yaya.
Wani abu ne fa.
Menene?
Yawwa, alhamdulillah. Kaga haka ai yafi, ko ba haka ba? A'a. Sarkin gida. Sarkin gida. Sarkin gida. Haba. Sarkin gida, ka jefa kanka a cikin irin wannan rububi. Ni fa na kasa gane ma. Tun lokacin da Alhaji ya shigo da ɗan saurayin nan da 'yar budurwar nan, gaba ɗaya al'amuran ka sun canja, na kasa gane ya kake.
Ka san abin da Bahaushe yake cewa ana wata ga wata?
To.
To ina cikin wannan damuwar kuma sai aka samu wanda ya fi wannan da nake ciki.
Ban gane kanka nan ba, in ji Sali. Fahimtar da ni dai yadda tsarin yake.
Wato ka jima kana tambaya na akan halin da nake ciki. To yanzu kuma sai aka samu wanda ya fi wanda nake ciki a yanzu.
Subhanallah.
Sarkin gida.
Na?
Zo mana.
Ajaju.
Allah kare mana ke uwar maganin kukanmu. Hai. Allah, ai wannan tana gidan nan gaba ɗaya ba mu ba takaici wallahi. Allah kare mana ke.
A wasan naja.
Yawwa.
Abubakar.
Ana ta ɗan hira da mai.
Wallahi muna ta hira da mutumin nan.
Masha Allah. Yawwa, dama baƙi muka yi.
To.
Mace da namiji. Saboda haka kafin Alhaji ya dawo, nake son yanzu suna ciki kafin su gama cin abinci. Shi namijin Za a sauke shi a nan ɗakin baƙi. Ita kuma macen tana cikin gida.
Na.
Saboda haka kafin su kammala abin da suke sai a gyara musu shi ɗakin da namijin zai shiga ba.
To ba komai, yanzu nan ma za a yi insha Allah hajiya.
Masha Allah.
Yanzu za a kammala.
Yawwa.
Kai, ina zuwa, bari ɗan yi gyara.
La saki baka uwar mu.
Amin amin. Amin mai gadi. Masha Allah.
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce, mai tone-tone kuma
Kaga Salim, babur ɗin ya riga da ya mana tutsu, mu ɗauke shi mu kai shi gareji kawai.
Gaskiya Sirajo, wannan mashin ɗin bai kyauta mana ba.
Ni wa rashin kyauta Sirajo. Bai bari ka raka ni inda zan kawo ƙarshen matsalata ba, kuma bai bari mun je inda za mu je da kai ba.
Kaga abin da za a yi yanzu, mu ƙarasa gareji sai mu samu mai sauƙi ƙarasa da mu.
Ka san me za a yi? Mu ƙyale batun zuwa gurin uwar ɗakinka. Ka raka ni kawai na ga yadda zan kawo ƙarshen gayan nan.
To shikenan, mu je garejin ko me kenan sai mu gangara.
Jiddu.
Ya Alhaji.
Jiddu a yaga. Yaya labarin aikin da na baku? Ina fatan komai ya tafi daidai.
Ya Alhaji, matsalarka tana kan hanya, amma duk wani waje da zan tattoshe ta ina bi ina tattoshewa saboda komai ya kammala. In Allah ya yarda kwanan nan za ka ji result mai daɗi. Halin da ake ciki yanzu ma Alhaji, na haɗa team ɗina gaba ɗaya, abokanan aiki wanda ma bana aiki da su, duk na haɗa kai yanzu da su saboda wannan yaron na ga zai zame mana tashin hankali da yarana gaba ɗaya. Na lasa musu tukuicin da ka ce za ka ƙara mana a kan aikinmu na baya. Kowa ya ji daɗin hakan, kowa ya karɓa harkar. To don haka Alhaji, kwantar da hankalinka, yanzu labari kwanan nan zan gaya ma na bazar da shi.
Kai, Jiddu, aini na yi zaton wannan zuwan zan ji magana mai daɗi a daga bakinka. Na so a ce kun gama da shi, ba wai wannan labarin ba. Har yanzu fa hankali na fa a tashe yake. Idan fa ba nasara aka yi akan wannan abun ba, ba fa zan taɓa samun nutsuwa ba.
Ya Alhaji, na fi ka tashin hankali Alhaji. Kai gashi kana iya zuwa restaurants ka wanki watu, ni garau garau nake ci. Saboda bala'in tashin hankalin da nake ciki yanzu Alhaji, ko gawarsa ce ko ƙona ta mukai sai na ɗebo tokan na kawo ma don kashin shi na kasan ya baje. Kuma alkawari ne wa kaina ba zan wanka ba, ba zan canza kaya ba, saboda sai na bazar da yaron nan. Duk ranar da yau na bazar da shi, washe gari zan canza kaya. Kana gani da kaya ɗaya nake yawo ya Alhaji.
Very good Jiddu, Jiddu Ayaga. Na ji daɗin wannan magana taka. A samu wannan buƙata ta biya domin in samu in nutsu hankali na kwance in sakata in wala. Ta samu ne? In ta samu ka bani labari, wane ne ya shiga cikin masifa, ya rasa yadda zai yi, ya ɗaga kadararsa, yake son a bashi kuɗinta, ni in samu in biya shi ita domin ni in amfana in samu shi kuma ya rasa. Babu komai. Wannan magana ba magana ce ta waya ba. In an jima ka same ni a gida sai mu sake tattaunawa. Kuma in ma akwai wasu kayan a ƙasa, a shirye nake in biya su. In ka zo duka min bayani. Yawwa. Sai an jima, na gode.
Ya Alhaji, wai kai burinka kowane lokaci wani ya shiga masifa, kai kuma ka wanke dukiyarsa kai ka ƙaru.
Jidu, sai fa kana da ababen ƙirgawa sannan kake da daraja a wannan zamanin. Ka ga nan zaman da na yi?
Ina tabbatar maka makabartun nan inda za a ɗaga min su, ni na gano me zan gina a wajen.
Wanke su za ka yi?
Kawai wanda bai riɓe ba ka kwashe shi ka maida shi wani wajen. Wanda kuma ya gama tattara su waje guda ka ɗora abubuwa a wajen.
Yo Alhaji, kuma haka ne wallahi.
Komai ba sai da ranka za a yi ba?
Wallahi ya Alhaji.
Kwashe shinkafa.
To ni ai Alhaji irin wannan watin naku ne ni ban faɗa da shi ba. Ka bar ni dai in wanke dabba kawai ya Alhaji.
‘Yata.
Na'am Hajiya.
Dawo nan ki zauna kusa da ni. Karatu kike ta yi ne haka?
Eh Hajiya.
Ai kin zama ‘yata, taho da littafin naki, taho da shi. Zauna a nan. Ki riƙa zama a kusa da ni, kin ji ko? Ki daina yin nisa.
To Hajiya.
Ana ta karatu.
Eh.
To ki ci gaba da karatun ki mana. Mu ɗaya mu gani. Ashe an ɗan yi karatun dai.
Eh, muna zuwa makaranta a ƙauyenmu.
Allah sarki. Masha Allah. Ki dinga zama ko da yaushe a kusa da ni. Ki ɗauke ni a matsayin mahaifiyarki.
To Hajiya.
Kin ji ko? Ni ma jinki nake kamar ni na haife ki.
Na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya albarka.
Amin.
Allah sarki. Ci gaba da karatunki.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Baƙi muka yi a gida? Sannu.
Ki dawo nan ki zauna mana mu yi hira.
Sannu. Ya gida? Sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Hajiya kwana ciki?
Eh, tana ciki.
Ok, bari in je in maza maza in samu Hajiya.
To shi kenan.
Hajiya! Hajiya!
Ya gani?
Unguwa nake so mu fita.
To yaya?
Amma ya kamata kafin nan ki shiga ciki ki sanar da Hajiya cewa za mu fita.
Amma ya me zai hana mu je tare sai mu faɗa mata, kamar hakan zai fi ko?
Haka ne. To mu je.
Aha. Good work, Ojo. Good plan, good plan. Kwantar da hankalinka, cikin ruwan sanyi zai shiga hannunmu. Ok, shi ma irin plan ɗinka yake kenan. Zan taɓo ka sometimes. Zan dinga ɗan taɓo ka. Ba matsala Ojo. Ba matsala. Yaro yaro ne. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Kere na yawo, zabo na yawo. Ni da kai za mu ja mai yaro. Ram zan yi da kai a hannunka. An taɓa wannan muguwar.
Barka da wannan lokacin babban ayaga. A taka maganin ƙanana ƙanana. Har manyan ma baka bar su ba.
That's good. Yeah, hakan ya yi daidai, babbar yarinya.
To menene labarin? Ya duniya, ya abin da ke cikinta?
Umi, hold on please for seconds. Ki ji ni da kyau. Duk abin da yake faruwa a cikin duniyan nan, ki manta da shi. Abin da nake so in ji kin mun magana a kai, how far, ya zancen business, me yake running a business? Eh, go on, ina jin ki. Jiya ban ji daga gare ki ba. Wani tanadi kika yi wa yau?
Ni kuwa nema yau tanadi na musamman. Saboda jiya ta zo ta wuce ban taka leda a daidai ba. Game da ƙyallo wannan marigayin.
Good. Ya yi 'yar gari. To yanzu ya ake ciki? Wani tsari kika yi?
Tsare-tsaren suna da yawa, amma zan iya fallasa maka ɗaya daga ciki. Ka ganni nan na fito, zan je wani sabon guri da aka buɗe, wanda jama'a suke dandazo don sayan kayan maƙulashi.
Good. Wannan plan ɗin da kika kawo is always the same thing with, kin gane, da namu. Good. Yanzu za mu yi magana ke, zan kira ki back. Don't worry, baby. Ni ne fa na gaya miki, I go follow you talk later now. Don't worry.
To babu wani abu. Na gode. Sai ka ji daga gare ni.
To ba matsala. Lissafi zan karanta wannan yaron.
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce. Mai tone-tone kuma bin diddige ne, zabuwa da zane ba wani yayi hakan ba. Mu'amala dai da kowa akan yi.
Barka da fitowa.
Sannu da fitowa, Hajiya.
Yawwa, sannunku. Ku yi haƙuri fa, na baku kuna ta jira na ko?
Babu komai, Hajiya.
Mai gida tara sai mai hula ne yakan zaɓi ɗan kwali.
Yawwa, na ga kamar kuna son yin magana ko?
Eh, Hajiya.
Yawwa, gaya min 'yata, domin na ga yayan naki kamar kunya ta ike ji.
Dama yayi ne ya ce za mu je unguwa, shine ya ce mu zo mu nemi izini a wurinki.
To fa, dama kun san garin nan ne?
Ni ne na sani, ita ba ta taɓa zuwa ba.
To masha Allah, to shi kenan. Je Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya. Amma fa tun da ita bata san gari ba, ita ma ka zaga min da ita ta ga gari, yattawa. Ka ji ko? Idan kuma direba ne zai kai ku, to a yi masa magana sai ya ɗauke ku ya kai ku.
Insha Allah, duk wuraren buɗe ido in Allah da zan kai ta yi.
To shi kenan. To yanzu abin da za a yi, bari in shiga cikin kawo muku ɗan kuɗin da za ku ɗan riƙe a hannunku, don na san ba za a rasa samun wani abu da ake sha'awa ba.
So muna godiya.
To mun gode, Hajiya.
To shi kenan, bari in abin nan ko? Yawwa.
Mu'amala ba ta kyau da mujadala a haɗuwar farko. Muƙabala ba a yin ta a ɓoye sai ta fito fili.
Hawa sarkin gida, ina yini?
Hawa sarkin gida, gaishe ka ake kai shi.
Lafiya lau.
Na yini.
Lafiya ƙalau.
Dama za mu ɗan fita anguwa ne.
To a dawo lafiya. Allah ya tsare.
Ok, to.
Allah ya sa.
Assalamu alaikum. Mai gadi?
A kai.
Ina yini?
Lafiya lau wallahi. Unguwa za ku ne?
Eh wallahi za mu dan fita unguwa ne.
To, a buɗe muku ƙofa kenan.
Eh wallahi.
To ku zo ku tafi. To ba ku Allah ya kiyaye. Sarkin gida. Alamun ka ya nuna cewar har yanzu ina jin baka yaran nan maganan nan ba.
Ban samu dama na mishi magana ba tukuna.
To ai idan daga kana kallon yaran nan ne sai in ringa jin wani abu a cikin zuciyata yana tsaya mun a raina.
Kamar me fa?
Kamar ka san shi a wani gurin. Baka san shi ba. Wallahi tallahi abun ne da kallon da kake man ne duk wanda ya gani sai kiyasta wani abu. Kuma ina jin yaron nan maganin kwarjini yake sha.
Ba mamaki bari in karasa sha.
Wallahi ya cika ma ido.
Yaya, ina jin abubuwa guda biyu. Hajiyar nan mutuniyar kirki ce kamar yadda zuciyata ta faɗa min, mijinta ma mutumin kirki ne tun sanda na fara ganin su.
Kada wannan abun ya baki mamaki. Duk ɗan gidan kirki zai taso da kirki. Haka zalika idan miji na gari ne, matarsa kuma saɓanin haka. A kwana a tashi, halinsa na gari zai iya naso a jikin.
Haka ne.
Menene kuma abu na gaba?
Yaya mu fasa zuwa inda ka ce za mu je ɗin nan kawai mu koma gida.
Saboda
Tun da muka fito nake jin ƙirjina yake yankewa kamar wani abu zai faru da mu.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki, insha Allah abu ne ma na alkhairi zai faru.
Allah ya sa, amma gaskiya har yanzu abin yana faruwa da ni sosai.
Mu'amala ba ta kyau da mujadala a haɗuwar farko. Muƙabala ba a yin ta a ɓoye sai ta fito fili.
A ka sai ba ruwanka da ana yi ba ai ko a bashe.
Ni nake koya kuma ka ce a baka.
Haka yi. Riƙe. Ka riƙe da kyau hannu biyu. Har minti 10.
Okay.
Kowa ya
Ta gano shi ta bincike rayuwarsa ta kasance yana da wani abu ya sanar da su ta shakara wannan abu da za a zo a yi su yaudare shi su tatike shi gaba ɗaya. Kuma na mun gaba da Sadiya ma ta bayyana ai ta san already su ɗabi'u su ne gurbin gida da su na wannan gaban gaba. Dai suka saka a gaba za su diya da hankalin ka su tatike ka su ne su rabu da kai.
Ni ko ka sani a tunani na ni ba tunani na ni kashe
Wa eh dama ya kashe dole mutuwa ce. Yanzu abin da yanzu yadda labarin zai koma dole yanzu ba ita ta Salamatu ba.
Eh yau eh sai wata zama
Sai Malika ta zama ta Salamatu. A gane yanzu fitar da za su Sadiya su je za su haɗu da Salamatu to za mu fara gabatar da Salamatu amma muna gabatar da Salamatu tana bayyana sai mu ɗauke labarin sai mu kai wa hukuma.
Ita ma can
Yan sanda za ta bayyana sai mu faɗi ainihin
Kaga haka ya kamata a ce ka gama sanin haka da tun bayan da ba ina gaya ma haka da haka haka da haka.
A yanzu kes ɗin ma gashi sai ta bada labarin an kashe yarinya masu ɗan gawa kawai shi kenan. Mun cire ta.
An kashe dalilin kashe ta shi ne sun yi
Ka gane? Eh, saboda me?
Ya zama ita sa soyayya.
Dan za mu ba da labarin sannan cewa da to amma gaba ga abin da ya faru. Ta rikide tana so ta fara wannan kwantaragi tana so ta kashe shi na wannan kuɗin da lawan ya so ga ta bar tunda za ta kashe kuma wani sai sun kashe. To da yanzu ya za a yi wa Imam? Abin da za a yi, eh, za a yi wa Imam dole za a karɓi wannan kuɗin. Eh, za a karɓi wannan kuɗin amma ran da aka karɓi wannan kuɗin.
Sai ya zama to za a tura masa wata abin ita ce. Sai an tura masa sai ga ta mutu. Sai ita wannan ta gashi sai a kashe. Tashi, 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 tashi na jamu. Wani zauna magana ke ke fahimta. Zauna. A yanda yake.
Ita kaɗai take firgita.
Dole.
Eh, ita ba ɗaya.
Wannan wai ba ta ke ce?
Ta ce, waje.
Tashi.
Ta ce. Ba tsoho ba ce.
Tambaye ki kawai wai ki ce?
Eh, ba
To shi kenan. Da haka. Dan yaka, dan yi kirke ta dan yaka. Eh, to mu je. Fuska taimaka.
Dan ga yana yake shi yasa
Ko Usmana da tana cewa makaranta ta koma ko? Ya nan ya faɗa. Ni a maida ni a matsayin buzuwan nan mana. Eh. Na gama.
Za ki riƙe da rawani?
Na gama.
Ka ji fa.
An tashi. Muna goge wannan ne na jin.
Yau ke rufe tashi.
Nu.
Dan gawa mu je.
Daga zaman ki zinariya. Kina ciki tsamo tsamo.
Ina ciki?
Eh, ni fa. Duk kuna ciki. Allah bai mai yana ciki.
Ni ma ina ciki.
Rolling. Yanzu yana da sai kai haka kan yi mana kaɗan.
Haka zai.
Eh. Roll.
Da ka cire ni ma.
Daga a ai kana ciki ne dole sai ka in dai wancan ya tafi sai ka fito. Action! Hannun ki yake haka wannan na jamu.
Eh, haka yake.
Action! Daga zaman ki.
Mene ne kuma kuka? Sara?
Malam kai da dole na yi kuka ba. Wannan yaron a zuciyata nake jin sa.
Wannan ma girki yayi.
Godiya nake. Thank you.
Wallahi ta haɗa zufa da gaske.
Da zuba ta zama.
Ai da zuba drama, ai abu ne da kake.
A ba da Allah. Gobe mun ba.
Daga miƙe wanki zinariya. Yalla bai kana ciki.
Har yanzu asin ɗaya ake.
Iyo.
Roll. Action! Labai kana ciki. Dan motsa mu. Action! Ana kallon ta.
Jiya nake kamar na yi hauka. Sabar daɗi.
Kinga. Mu ma gaba ɗaya muna cikin murna, amma da Allah ki riƙe haukarki ki bari sai an kawo mana ɗana. A ga suna ma suna kira, ina jin sun samu shi. Hello?
Ana na sake kira ne gashi nan ma suna kira ina ga sun samo shi.
Ki daɗa abu.
Hankalin ki zai daɗa tashi. Action!
Gashi nan ma suna kira, ina jin sun samu shi. Hello, Malam Hamza.
Ranka ya daɗe, mun je inda malamin nan yake amma ba mu same shi ba shekara 7 da suka wuce ya bar gurin. Saboda haka an gaya mana inda yake amma gurin yana da tazara, za mu bari zuwa gobe da safe 9:30 za mu zo da yaron.
Amma ka tabbatar da cewa gobe da safen za ku kawo shi?
Insha Allah ta'ala za mu zo maka da yaron.
To da Allah ku taho mun da malamin.
To ranka ya daɗe, ba ka matsala.
Abun ba haka.
Wai mu wai tausayin mu.
Ke muke haukace ba.
Za mu iya sha na jin lashe ba.
Yau shi da
Yanzu ma ga wani.
Darakto, zan je siyo motoci na roba. Eh? Ko guda 10 ne.
Eh, a shi bai san
Ya kai minti nawa?
Saura minti 2, saura minti 2.
Ta, je. Yana zuwa daidai.
Yake gaya miki magana shi ne kike jin ya za a yi ma har ya fara son wani zai riƙe.
Ya kallon ma. Kawai sai na ji na
Ke fuskar tashi ya shafa magi. Zainab, tashi. Tashi na jamu. Ɗaya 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 na jamu.
Ya ne.
Zainab, ɗan ya yau ka za ki tsaya. Da farko sanda aka fara magana shi an gwaje gwaje. Kina ji an fara maganar yaron ya abin da sai ki ɗan tsaya kina saurare. Kina jira ta fara kuka sai kuma mamaki zai dinga kama ki, kin gane?
Ai nan ɗin za ka samu dole. Yawa. Ɗan yaka.
Wannan ake na kyamaraman ne.
Ɗan yi baya kaɗan da ki. Ƙara baya kaɗan. Ɗan yaka. Ɗan za ki tsaya.
A rage.